السلام عليك رسول الله، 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 السلام
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sake haɗuwar mu yau 3 ga watan Ramadan, wanda shekarar hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 3 kuma ga watan 3 shekara 2025. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani a wannan gagarima zawiya ta Maulana Sheikh Abagoni, ƙarƙashin jagoranci Khalifa a Sheikh Ibrahim Abagoni a wannan anguwa mai albarka Hausari, jihar cikin Maiduguri ko watan jihar Borno ake gudanar da wannan tafsirin. Da fatan Allah ya datar da mu ci gaba da wannan tafsiri. Allah ya sa mu dace. Bismillah karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب ولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Lallai watan gabar da yamma, yani al-jihad kullaha, dukkan ma jihohi na Allah ne. Fa aina ma tuwallu ku fi salati bi amrihi, da watan umarninsa, fa thamma ai hunaka cananka wajhullah shine qibla, qiblarsa, qiblatuhu allati radiyaha, watan wanda Allah ya yardar muku ita ku musulmai. Inna Allah, lalle shi Allah, wasi'un, watan mai yalwa ne wa mai yalwatarwa ne, yasa'u fadlahu kulla shay, watan falalansa yana yalwan komai da komai. Alimun, kuma shi Allah masani ne, haisu annal qiblata, ta yadda qiblan watan nasara ya zamanto mashriq ne, dan ne aka haife shi watan Baitul Maqdis. Shi kuma wasu kuma mutanen Annabi Musa, Yahudawa kenan, su kuma watan suna fuskantar yamma ne inda Annabi Musa watan yayi munajati. Jiya anan muka tsaya, kuma za mu faɗi sababin nuzul sai lokaci yayi halinsa. Sai yake ce mana a wajen bayani yake cewa fa aina ma tuwallu, Duk inda kuka fuskantar da fuskanku, fa thamma wajhullah, ay qiblatuhu, wannan shine alqiblarsa. Hadha, sai ya ce wannan ta'wilul mu'awwilina, wannan shine tawilin masu yin watan tawili. Wannan ayar ta sauka lokacin da Abdullahi bin Amir bin Rabi'a suka, kamar yadda Ibn Majah ya rawaito shi, sun kasance watan a tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai hadari ya haɗu. Bayan hadari ya haɗu, to sai ya zamanto ga lokacin sallah yayi, amma a ruwayan ba a faɗi wace sallah ba ce, amma sallah ce ta rana kenan, tunda da wannan ya hadari ya haɗu. To shikenan sai ya zamanto ba su gane ina ne watan gabas ba inda za su fuskanci alƙibla. Saboda haka sai suka yi sallah. To da suka yi sallah suka gama, can kuma sai rana sai ta fito, sai suka gane cewa to ai ba su fahimci ba su yi sallah ne ba alƙibla ba. Saboda haka sai suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru, sama ta yi hadari kuma ba mu gane alƙibla ba, kuma mun yi sallah, daga baya kuma muka samu cewa wannan watan inda muka yi sallan ba alƙibla ba ne. To shine sai wannan ayar ta sauka, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wannan shine sababin nuzulinta. Sai ya ce, shehi ya ce, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, ay jihatuhu, wannan shine jihansa, ko kuma zatuhu, wannan shine zatinsa. Azzatu laysa laha jiha wala makan. Saboda haka idan ma'anan wannan yana nufin zatin Allah ne, to kaga kenan shi ita jiha, ita zati ba ta da wani jiha, ba ta da kuma guri. Saboda haka Allah kenan. Fa aina ma tawajjaha al-abd, duk inda bawa ya fuskanta, fa huwa mustaqbilun, shi yana mai fuskantan wannan alƙibla kenan, yana fuskantan wannan zati din. Falihadha alladhi yaqtadihi kamalul ma'rifati. To saboda wannan da wannan ne wata yake hukuntar da cikan ma'arifa. Idan kana ka cikan ma'arifi, to ba za ka ce ga inda Allah yake, ga zatinsa inda yake ba. Ko ina ma ka fuskanta, Allah yana wajen. Min al'abdi, watan kamalul ma'rifati min al'abdi, daga bawa, ai an yusalli ila ayi jihatin sha'a, shine watan yayi sallah a kowace jiha watan ya fuskanta. Amma kaunina nusalli ila jihatin wahida, amma kasancewar mu muna yin sallah zuwa jiha guda ɗaya, alƙibla, muna kallon gabar ɗin nan, falidhalika fadhalika adabun wamtisalun li amrillahi tabaraka wa ta'ala. To wannan watan ladabi ne da kuma aikata watan umarnin Allah da ya ce mana mu fuskanci alƙibla, to shi yasa muke bi. Wa ta'dibun lin nafsi, kuma akwai watan ladabtar da rai, kai ta alafa ifradal wijhati, saboda watan ta saba da ɗayanta wijha inda ta fuskanta, watan rai ta samu cewa ta fuskanci lalle Ubangiji kenan. Idan kana al'abdu, idan bawa ya kasance, kullama arada ta'abbuda, duk lokacin da ya so yayi watan ibada, awul du'a, ko kuma yayi addu'a, awil dhikra, ko kuma yayi zikiri, istaqbala jihatan wahidatan, to sai ya fiskanci jiha guda ɗaya. Hada ahsan, to wannan shine mafi kyau, mafi watan cancanta. Fa ifradu wijhatil abdi zahiran, watan fiskantan bawa watan jiha guda ɗaya a zahiri, yu'athiru fil batini, wannan zai yi wa tasiri a cikin watan batininsa. Idan yana kullun yana kallon alƙibla a zahiri, to zai sa watan zuciyarsa ma, nafsinsa ta san cewa lalle daga ya juya ɗin nan ya fuskanci Allah. Hatta yarzuqahu Allahu ifradal wijhati batina, to haka zai sa har Allah ya bashi watan arzikin ya ringa fuskantar Allah. Watan idan ya tashi yana yin ibada, kawai zai ji ransa yanzu Allah fa ya fuskanta. Wal qiblatul haqiqiyya hiya zatul aliyya. Qibla ta haƙiƙa dai shine zatul aliyya, wa zatin Allah subhanahu wa ta'ala ita ce idan dai mutum ya kai kololuwa wajen sanin Allah, ko ina ma ya fuskanta Allah zai gani. Al-matlubu da min al-abdi, abin da ake nema daga bawa, an yakuna qalbahu wa qalbuhu mutawajjihan, watan yana mai fuskanta ne ila hadhihi al-qibla al-haqiqiyya, ko da yaushe zuciyarsa ta zamanto tana fuskantan wannan alƙibla ta gaskiya ta Allah ɗin nan, alhaqiqiyya ta gaskiya ɗin nan, da'iman wa sarmadan. Ko da kana kwance ne kana kallon sama, ko kuma kana kallon kudu, ko kana kallon arewa, amma zuciyarka ta zamanto tana fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine abin nema. Wa takraru istiqbal alqiblati, yawan istiqbal alqiblati, yawan watan maimaita fuskantar alqibla, rubbama yu'addibu batin al'abdi, to wannan zai saka watan batinin bawa hatta yasila ila istiqbal alqiblati alhaqiqiyya, to sai samar ya ladabtar da shi ya samu istiqbal alqibla, watan fuskantar alqibla ta gaskiya din, watan shine fuskantar Allah a cikin zuciyar shi. Laula zalika, ba dan haka ba, la shakka ala al-arifi an yusalliya ila jihatin ma'lumatin. In ba haka ba to ai shi da bawa wanda ya zamanto ya zama arifi zai rasa ina ma zai yi sallah kenan. Saboda me? Fajjihatu kullaha wahida a gurinsa, watan dukkan ma ko ina ya juya Allah yake gani a wajen. Shi fi zuciyarsa arifi baya cewa nan kudu ne nan arewa Allah, a'a, ko ina ma ya fuskanta zuciyar tashi ce take ganin Allah, ba wai zahirinsa ba. Saboda haka to ashe kenan da an ce watan waje ɗaya ne kawai zai jiha, to da shi sai ya rikice ma ya rasa ya zai yi ba. Saboda haka shari'a dai ta tabbatar da cewa idan za a yi sallah a fuskanci alƙibla shine sharaɗi. Wannan kuma jumhurin ulama sun yi ittifaki akan haka, gaba ɗayansu mazahibul arba ɗin nan sun sharaɗi ne, suka ce a fuskanci alƙibla da wajibi ne akan sharaɗi guda biyu da suka yi ittifaki. Shine na farko alƙudra, watan ya zamanto bawa yana da iko ya fuskanci alƙibla. Amma idan ba shi da lafiya ba zai iya ba, to fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu, duk inda zai yi sai ya yi sallarsa haka. To na biyu kuma shine al'amn, a samu watan zaman lafiya, watan yana da lafiya, ba abin da zai hana shi, ba wani abokin gaba da zai kawo mishi hari lokacin da yake sallah. To wannan shi ma sharaɗi ne ya yi ya kalli alƙibla. In an samu wannan to ya cika. Amma Imam Malik shi sai ya ƙara wa dhikr, ya ce sharaɗi na uku shine watan ya zamanto yana tunani, yana tunashe, ko za a ce ya bai manta ba, ya zo ya zauna zai yi sallar nan bai manta cewa nan ba ne shine alƙibla ba. To wannan shi ma sharaɗi ne. Da zai zo ya yi sallah, mutum ya yi sallah amma ya manta nan ne alƙibla, sai ya kalli yamma ko ya kalli kudu, sai da ya zo ya samu sallayarsa. Ka san yanzu irin wannan zamanin ma za a iya ka sa sallayarka, in dai ba a masallaci kake ba, a rikice mutum ya zo, ba mamaki ya zo kawai sai ya kama sallah in gari ya yi zafi, ko ba haka ba? To shi kenan kawai sai ya yi sallah, da ya yi sallah sai ya tuno, a'a, ai shi ba abin nan ba ne. To aka ce a ada fil waqti, to wannan sai ya mayar akan lokaci, kamar la'asar ne, wata in rana ba ta faɗi ba sai ya mayar. Daman fiqihu sun ce wa kullu i'adatin fil waqti fadilatu, duk mayarwa da kaje a cikin Imam Malik ya ce a mayar akan lokaci idan sallan farilla ne, to wannan mustahabbi ne. In kaga dama ka yi, in baka ga dama ba ba za ka yi ba, amma in ka yi zai fi lada. Amma idan nafila ka yi, to wannan shi kuma ba mayarwa. To wannan shine ka'idan shari'a akan wannan. Amma arifi shi wannan jihan idan da shi ne sai ya rikita, amma da yake ana bin shari'a to dole ne shi ma ya fuskanci alƙibla. Sai ya kawo mana wata ƙissa a nan, ya watan wata fa'ida ce don mu gane yaya fuskantar Allah yake. Kana malikun istadafa ba'da al'ulama, akwai wani sarkin da watan ya karɓi baƙuntar wasu sashi daga cikin malamai, fata'ashau indahu, Sai suka ci abincin dare tare da shi. Fasa'ala su'alan, kaga mutanen da kenan. Shi da ya zo sai ya tambayi wani addu'a, yana so ya amfani da malaman. In an tara malamai, dama abin da ake so a amfani da su. To sai wani yayi wani tambaya. Qala ma ma'ana qawluhu, ma ma'ana qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam, me ma'anan faɗin manzon Allah, la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, karku watan fifita ni akan Isa bin Matta, annabi Yunusa, watan karku fifita ni. Wannan hadisin ya zo. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam afdalu min jami'il anbiya'i wal mursalina. Ga mu daman mun sani cewa manzo Allah shine mafifice akan dukkan watan annabawa da kuma mursalai. Qalu hadha su'al la yujibu anhu illa alimun wahid. Wannan tambayar da ka mana, ya kai sarki, ba wanda zai iya ba da amsansa sai wani malami guda ɗaya. To arifi kenan, wani arifi ne shi zai iya baka wannan amsan. Fa atau bihi, da suka zo da shi, suka nemo wannan malamin, fa karrara su'ala, sai shi wannan sarki ya sake maimaita wannan tambayan, me ma'anar la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, watan kar ku fifita ne aka ya kara tambaya. Fa qala kuna faqirun madin, nan ga akwai gabe tare da ni, akwai wani watan matalauci wanda akwai bashi ya mishi kanta, yana da bashi, yutalibu bi alfin dinari, yana neman ya samu dinari 1000 dan ya biya wannan bashin, walaysat indahu, kuma babu wannan bashin a gurinsa. La ujibu an hadha su'al, to ni fa bazan baku wannan, ya sarki, bazan baka wannan amsan ba, illa idza qudiya dainu hadha miskin, sai dai in an biya bashin wannan miskinin. Kaga sai yasa sharadi kenan. Faqada dainal miskin fil hin, kawai shi sarkin nan a nan da nan sai ya biya bashin wannan miskin din, sai ya bayar da wannan dinare 1000 din. Qala lahu ma'ana la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, ma'anan wannan karku fifita ni akan annabi Yunus dan Matta shine huwa anna Allah, ga amsan zai bayar, huwa shine anna Allah laysa lahu makan wala jiha, Allah shi ba shi da wani guri da ya zauna, wala jiha, ko kuma wani jihan da yake banta da ita. War rasul, manzon Allah, araja ila as-sama, manzon Allah ya tafi can sama, wa tajawaza as-samawat, ya wuce dukkan sammai guda bakwai nan, wal arsha, ya wuce al'arshi, wal kursiya, ya wuce kursiyi ma, da sauran duk abin da ya wuce. Wa kana qariban min Allah, sai gashi nan kusa, wa qaba qausaini aw adana ko, sai ya zamanto gashi nan ga Ubangiji, ya haɗu da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, bi haisu da cewan la yana cewa ya ƙulu, manzala yana cewa la usi sana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Manzala yana mishi take, yana cewa ni ba zan ƙididdige watan yabo a kanka ba kamar yadda kai da kanka ka yabi kanka. To shi ya Allah, ni ba abin da zan iya ce ma a nan tunda ka gama yaban kanka. Wa Yunus, shi kuma annabi Yunus, ghariqa fil bahr, ya dulmiya ya fada a cikin kogi, wabtala'ahu hutu, sai wani kifi babba sai ya haɗiye shi. Wabtala al-huta hutun akhar, sai wani kifin, hutun akhar shine fa'ilin ko, ibtala, sai ya haɗiye alhuta, wannan kifin na farko da ya haɗiye annabi Yunus, fi ƙa'aril bahri, a cikin watan kogi, fi jawfil huti, a cikin watan yana cikin watan wannan kifin. Wal hutu fi jawfi hutin akhar, shi kuma wannan kifin ya shiga cikin wani kifi. Kaga zulumat kenan fauqa zulumat, wani duhu kan duhu, ga duhun kogi, ga duhun kifi, ga wannan ya sake shiga, ya shiga cikin sa ko. Laisa Muhammad aqrab ila Allah To a nan fa manzon Allah ba ya fi kusanci ba ne zuwa ga Allah. Wa huwa fawqa tabaqat min Yunus. Shi annabi yana can sama a cikin watan tabaqat na sama, ya fi kusanci ba ne min Yunusa allazi fi qa'ril bahr, wanda shi yana cikin kogi, watan ƙarƙashin kogi ya shiga ciki. To wannan shine hada, sai ce hada wannan ma'ana la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Wannan shine ma'anan wannan hadisin. Watan yana nuna cewa annabi kaga a sama can ya haɗu da Allah, yana kusa da Allah. To shi ma annabi Yunus yana ƙarƙashin kogi ya shiga, yana cikin makifi, shi ma ya haɗu da Allah a nan. To kaga jihar Allah duk inda shi ya samu Allah a nan ƙasa cikin ruwa, shi ma ya haɗu da Allah a can. Saboda haka babu watan jiha ga Allah da za a yi ba kuma wani guri da zai ɗauke shi. Inna Allah, lalle shi Allah wasi'un alim, masani ne. Watan ai wasi'un mai yalwa ne kuma mai yalwatawa ne, alimun kuma masani ne. Sai zai ƙara mana dai wata fa'ida. Wal insanu, ɗan adam dai, khalifatullahi tabaraka wa ta'ala, shine khalifan Allah subhanahu wa ta'ala fi ardihi, a ƙasansa. Wa zatul insan khalifatun an zatillah. Saboda haka zatin ɗan adam shi ma khalifa ne daga zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sifatul insan, sifofi irin na ɗan adam mutum, khalifatun, shi ma watan khalifa ne an sifatin lahi tabaraka wa ta'ala. Watan shi ma watan khalifa ne daga siffofin Allah tabaraka wa ta'ala. Watan Allah yakan ba da wasu adon siffa ga wasu bayinsa. Saboda haka shehi ya mayar da mu qawaidi ko ya ce al-qudratu, iko ɗin nan, wal iradatu, da nufi, wal ilmu, da sani, wal hayatu, da rayuwa, was sam'u, da ji, wal basar, wal kalamu, da gani da magana. Kullu insanin nala qistan min hadhihi sifat. Kowane ɗan adam ya samu rabansa daga wayannan sifofi. Watan Allah ya ba wa mutum iko, zaka iya yanzu sai ka iya daga iko a hannunka. Yanzu akwai wani diyar da za a yi da shi ya daga hannunsa ba zai iya ba, in ma dan cuta ko kuma wani abu. Wani baya gani, wani baya iya magana, wani baya da ilimi, wani kuma rayuwar ma an karɓe sa, wani kuma baya ji. Amma kuma Allah yakan ara wani gaba ɗaya wannan siffofin ma sai a baka, kana da nufi zaka iya yi, ko kuma a'a a rage maka wasu a baka wasu haka, ko kuma idan ka tsufa a rage wasu, duk dai Allah yakan yi, amma dai zaka samu rabo a cikin wannan. Wahiya haqiqatul fillahi wahdahu. Amma wannan siffofin ita haƙiƙa ce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wal qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basar wal kalamu dinna haƙiƙa ne a gurin Allah. Wa af'alul insani, hakan nan aikin mutum, khalifatun, khalifa ne an af'alillahi, daga watan ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yakan ba da waɗansu watan ayyukansa, watan sai ya bayar, sai kaga yanzu sai ka ciyar, sai ka ce na ciyar, amma hakikan mai ciyarwa Allah ne. Sai ka kashe wani sai ka ce ka kashe, amma kuma a kashewa hakika Allah ne, sai a ce wane ne ya kashe shi, amma ba wani ba ne ya kashe shi, Allah ne. To amma kaga aiki ne na Allah sai ya arar. To haka Allah yake. Fa kullu insanin, kowane mutum dai khalifatun, watan khalifa ne anillahi fi juz'in min al'alami, watan qalla aw kathura, watan dai daga wani juz'i na daga alam, watan talikai, qalla ya girma ne, ya karanta ne, aw kathura ko kuma yayi yawa. Kulluna rabbu, saboda haka kowan mu ma watan mai jibinta ne, ko kuma mu ce mai mallaka ne, li shay'in, yana mallakan wani abu, illa anna rabba, sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala mamallakin kowa da komai, la watan ar-rabbu mai alif da lam, watan la yutlaqu, ba a faɗansa ala ghairi llahi, a bisa wani Allah, illa idza udifa ila shay'in, sai dai an raba shi zuwa wani, kaman ka ce rabbud dari, mai gida, ko ba haka ba, ma'abocin gida, sahib kenan. Udifa, kaga wannan an watan an raba shi, mudaf wa mudaf ilayhi, ko malaman nahwu kenan suke cewa mudaf wal mudaf ilayhi.
To wannan an raba shi zuwa ga shi rabbul thawbi, ma'abocin tifa, kaga tashi ce kenan. Aina rabbu hadha, zaka iya cewa ina mai wannan rigan, to rabbu kenan, kaga mamallakinta. Wa rabbul kitabi, ma sahibul kitabi kenan, mai littafi. Saboda haka tauhidul uluhiyya da rububiyya abu ne mai sauƙi. Uluhiyya kawai ka kadaita Allah a cikin bauta. Amma yanzu an zo ana ta rikitar da mutane, rububiyya, uluhiyya, rububiyya. Kawai idan aka ce tauhidul uluhiyya, daman kowa ma Allah yake bautawa. In kuma aka ce rububiyya, kawai Allah shine ya mallaki komai, shine fa komai na Allah ne. Amma ai kai ba komai ba ne naka, ko ba haka ba ne? Akwai abin da baka da shi. Na'am, Allahu huwa rabbu haqiqatan. Allah shine watan Ubangiji ko kuma malallakin komai da kowa haqiqatan, bisa ga haqiqa, ko ba haka ba? Walamma lam yakul lirruhi makanun wala jiha, lokacin da ya zamanto ita ruhi, ulir ruhu min amri rabbi, ko yas'alunaka anir ruh, suna tambayanka yaya ruh yake. To ruhi sai ya zamanto shi a jikin mutum ba shi da guri, ba shi da jiha. Idan dai ruhi ne, duk yadda aka yi, in ka ce a kanka ne, ba a kanka yake ba. In ka nuna zuciyanka, wannan zuciya ka nuna. Shi ruhi ba a sanin ina yake a jiki. Akwai wani lokaci da Turawa da bincike-bincikensu suka ce, to an ce rai tana fita ko ruhi tana fita, to bari mu yi yadda za mu ga yadda take fita. To sai suka yi wani gidan gilashi, suka saka wanda sun tabbatar babu mahala, babu makawa, mutuwa zai. Shikenan sai suka saka shi, sai suka koma suka sa mijhar nasu, abubuwan da za su yi na'ura na kallo, suna gefe suna kallo, suka ga suna so su ga yaya rai za ta fita daga ɗan adam. Amma da yake Allah daman ya ce lamarinsa ne, to gaba ɗayansu sai wannan gidan ya tarwatse, ya fashe, su kuma dukkansu sai suka mutu. Ba wanda ya ga wannan yaya ruhin take. Saboda haka ruhi ba ta da jiha, ba ta da kuma guri a cikin jikin mutum, ba za ka gane ba. Asbaha haqiqatan anillahi. Saboda haka ita ma sai ta zamanto khalifa, sai ta asbaha, sai shi wannan ruhun sai ya zamanto khalifatan anillahi, watan khalifa ne daga Allah. Ba a gane Allah, ba a sanin Allah haƙiƙatan, ko a san zatin Allah haƙiƙatan. To haka shi ma ruhi ba shi da guri, ba za ka gane a ina yake ba. Wallahu, shi Allah, laisa lahu makan, ba shi da wani guri da ya ɗauke shi, wala jiha, ko kuma wani jiha da za ka gane shi. War ruhu, hakan nan ruhi, fil insani, a cikin ɗan adam ko mutum, kadhalika laysa lahu aynun wala kayf, ba shi da yaya, ba shi da ina yake, wala kaif, kuma ta yaya yake, watan kaifiya da kuma makan, ba shi da wannan. Walihada, saboda haka ne shi ya ce la yakunu, baya kasancewa khalifatan anillahi illa insan, ba wanda zai zamanto khalifa gabarin Allah kaman dan adam ko. Shi yasa tun farkon ayan mu mun gani ai Annabi Adamu an aiko shi ne khalifatan fil ardi. Saboda haka dan adam shine zai zamanto khalifan Allah. Yanzu zan ɗauka in bayar sai, amma hakikatan Allah ne yake bayarwa. Malami yana koyarwa, sai ka ga a aji ɗaya ɗalibai biyar sun fahimta da wuri, amma wasu guda biyu ba su fahimta da wuri ba, sai ya sake method, ya koma ya yi bishi. Sai wani kuma a ajin duk yadda malamin ya yi ba zai gani ba, saboda Allah ɗin bai ba da wannan sunan a wannan lokacin ba, a kan wannan shi bawan ba. Saboda haka shi wannan ba zai fahimta ba, duk yadda kai ka koyar da shi ba zai fahimta ba. To haka yake. Hakan nan zaka ga ka ci abinci loma uku sai ka ji ka ƙoshi, Allah ne ya ƙosar da kai. Amma wani sai ya ci kwanon da ka ci guda uku ma bai ƙoshi ba, ko ba haka ba ne? Ana samu yana neman ƙari ma. Sai ka sha kofi ɗaya ka ji ka ƙoshi, wani kuma ya sha kofi biyar. To duk kuma wannan aikin Allah ne watan a ciki. Saboda haka hakikatan duk wayannan abubuwan na Allah ne, aikin Allah ne, shine yake yi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qalu ay al-yahud, Yahudawa suka ce, wan nasara da nasara, wa man za'ama da wanda kuma ya riya, annal mala'ikata banatullahi, cewa mala'iku dai ‘ya'yan Allah ne, banda Yahudawa ko wani ne ma ya raya haka, sai ce suka ce, ittakhadha Allahu waladan, lalle Allah ya riki ɗa. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ce, subhana, ai tsarki ya tabbata a gare shi, tanzihan lahu anhu, watan Allah ya tsarkaka gare shi daga wannan cewa a ce yana da ɗa. Allah lam yalid wa lam yulad, shi Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Bal ce bari dai lahu ma fis samawati wal ard, abin da yake cikin sama da abin da yake cikin ƙasai gaba ɗaya, wanda ka sani da wanda baka sani ba, na Allah ne, mulkan mulkinsa ne, wa khalqan kuma halittarsa ne, wa abidan kuma dukkan su bayinsa ne. Duk wa'annan Allah ne ya mamallake su. Wal mulkiya mallaka tunafil wilada, tana watan kore haihuwa. Allah dan ya mallaki abu kuma sai a ce ɗansa ne? A'a, wannan mallakan abu yakan kore watan haihuwa. Al-insanu la yumkin an yamluka waladahu, mutum ba zai yiwu ya mallaki ɗansa ba, ya zamar da ɗansa bawa ba a ƙarƙashinsa, hatta fi shari'ati, hatta a cikin shari'a ma, man malaka waladahu utiqa alaihi, wanda ya mallaki koda da kuskure ne, sai aka samu wani sai ya zo bai sani ba, sai ɗansa aka kama shi a yaƙi, sai ya zo sai ya mayar da shi bawa. To idan dai aka gane haka, to aka gane ɗansa ne, to wannan za a ‘yantar da shi ya koma ɗansa, ba zai zama mallakansa ba. Kullun lahu qanitun, dukkansu wayannan halittan da Allah ya yi, qanituna masu bi ne, ai muti'una, watan masu bi ne. An tambayi, akwai Nafi bin al-Azraq ya tambayi Ibn Abbas menene ma'anan kullun lahu qanitun, kalmatu qanitun ɗin nan, sai Abdullahi ibn Abbas sai ya bashi amsa, sai ya ce mishi qanituna ma'anahu muqirruna, watan suna masu tabbatarwa, kullum bima yuradu minhu, kowanne daga abin da yake wa yuradu da abin da ake nufi minhu da gare shi. Na'am.
بديع السماوات والأرض وإذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara nuna mana ƙuduransa da ɗaukakarsa da kuma buwayarsa. Sai ce, Badi'us samawati, shi Allah watan bai ɗauki ɗa ba, bari dai kawai shi badi'us samawati wal ard, watan mai ƙagen ya ƙagi ne sammai da kuma ƙasai gaba ɗaya. Mujiduha la ala misalin sabaq. Watan shine wanda ya sama muhuma, shine mujiduhuma, shine Allah shine wanda ya samar da su sammai da ƙasai ɗin nan, la ala misalin sabaq, ba a bisa wani misali wanda ya gabata ba, ba ya ga wani ba ne shi ma ya zo yayi ba. A'a, shi Allah tun kafin ma kowa da komai ma yana nan, kuma shine yayi komai din ma. Saboda haka sama da ƙasa ya yi ta ne ba tare da ya ga wani ya yi ba. Kaga yanzu idan kaga kafinta ya maka kujera ko ya maka wani cupboard mai kyau, to watakila ya shiga ya kallo na wani gari ko na wata ƙasa, shine sai ya zo sai ya ma misali, ko ya canza fenti ko ya canza wani abu dai ya ƙara wani abu, amma dai ya ga wani ya yi ne. Haka nan duk abin da ka gani ko mai fenti ko mai gini ya zo ya yi maka, to ya ga wani ya yi wani abu ne, shi ne ya zo sai ya yi ƙari a kai ko ya yi rage, sai ka ga kaman wani abu sabo ya zo maka da shi. Amma Allah shi ne ya ƙagar da sama ba tare da ya ga wani ya yi ba. Wa idza qada amran ay arada, idan Allah ya nufi amran wani lamari, ijadahu, watan Allah ya samar da wannan abin, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun.
Kawai Allah, watan adatu hasrin ko yan balaga suke cewa innama, kawai Allah sai ya ce kun fayakun, sai wannan abin sai ya kasance daga ya faɗa. Fa huwa yakunu hadha amr, fa huwa ai sai wannan abin yakunu sai ya kasance. Haza amru izharil qudrati, wannan fa umarnin fa na bayyana ƙudurarsa ce. Amma Allah ba sai ma ya ce kun ɗin ba, kafin ma ya ce kun ɗin daga ya nufa shi kenan abin sai ya yi. Saboda haka wannan amma ana so a nuna watan ƙudurar Allah ne, to shi yasa Allah yadda hankalinmu zai gane, saboda Allah yana yin magana ne da daidai hankalinmu saboda mu gane. Shi yasa ya ce to idan ya yi nufin zai wani abu sai ya ce mishi kun, sai fayakun. Na'am.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina la ya'lamuna, lalle wa'anda la ya'lamuna ba sa sani, suwaye? Kuffaru Makka lin nabi, watan kafiran Makka suke fada wa annabi, laula yukallimuna Allah, da ma dai Allah ya yi mana magana, bi annaka, cewa kai rasuluhu, cewa kai manzansa ne, ya mana magana mana, Allah ya gaya mana ya ce kai manzansa ne, autatina ayatun, ko kuma wata aya ta zo mana, mimma iqtarahnahu, daga abubuwan da muka ba da shawara. Yanzu su sammai da ƙasai ɗin nan duk da Allah ya yi da abin da yake cikinsu bai zama musu aya ba, suna so dai abin da suka su bayar da wani shawara su ce a yi kaza sai kuma a yi. Kazalika, hakan nan ne, kama ƙala haula, ai kaman yanda wayannan kafiran Makka suka faɗa, qala alladhina min qablihim, hakan nan wayanda suka gabace su, min kuffaril umamil madiya, daga kafiran watan al'ummai da suka gabata, li anbiya'ihim, suka gaya wa annabawansu su ma da ma Allah ya sauko mana a aya ko kuma ya yi mana magana ya ce kai manzo ne. Mithla qaulihim, misalin faɗin su, min at-ta'annuti, watan na daga ƙure, watan tambaya ta ƙure, a gani su yi tambaya wanda za su gani za su ƙure wannan annabi. Wa talabil ayati, da kuma neman Allah ya kawo wasu ayoyi, Allah ka yi kaza mana dan mu imani. Tashabahat qulubuhum, watan zukatansu ne suka yi da wayancan kafiran da wayannan kafiran, zukatansu duk sun yi kama fil kufri wal inadi, a cikin watan kafirci, wal inadi, da taurin kai ko kuma musu. Musa abun yana gani gaskiya ne fa. Kaga manzo Allah dai ai sun ittifaki ba kaman su yake ba. Suka ce mishi masadiqul amin ne, kuma ba su taba ga jarraba shi a abin da ba mai kyau ba ne. Duk abin da suka gani yana yin mai kyau, sun yarda da halinsa. Amma kuma da ya zo ya ce kawai Allah ɗaya ne, sai suka kiyarda. Amma duk har amanan su ma bashi suke yi. To amma da inad, wata Musa gaskiya a zahiri, sai suka ce sai a nuna musu aya ko kuma Allah ya musu magana. Haza fihi tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan akwai haƙurƙurtarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Watan Allah ya bashi labarin cewa kafiran kan nan da suke neman aya, suke neman, ba kai aka fara yi wa ba, annabawa da suka gabata ma su ma an yi musu. Saboda haka manzo Allah, Allah sai ya kwantar mishi da hankalinsa saboda ya ƙara samun nutsuwa, daman mai nutsuwa ne sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace. Mun na'am, qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Lalle qad bayyana, lalle mu mun bayyana, qad ko littahqiqi kenan inji malaman nahwu ko, saboda ta zo tare da madi. Kad idan ta zo tare da madi tana ba da tahqiq, amma idan ta zo da mudari'i za ta bayar da tahqiqi al-kathra, wato yawa ko kuma qilla. To amma in ta zo tare da madi tana nuna tabbatarwa. Lalle lalle bayyana al-ayat, mun bayyana ayoyi, liqaumin, ga mutanen da yuqinuna, suna sakankancewa, ay ya'lamuna, suna sanin annaha, Cewa wayannan abubuwan ayatun, watan sama da ƙasa ɗin nan da Allah ya kago su, ayoyi ne, fa yu'minuna, sai su yi imani da wannan abin da Allah ya kagar. Faqtirahu ayatin ma'aha, watan ba da shawaran a kawo wani aya ma'aha tare da su wayannan abubuwan da Allah ya gabata, ta'annutin, watan neman ƙure ne. Da wannan muka zo ƙarshe. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da shehinnanmu da malamanmu da ƴan uwanmu gaba ɗaya wanda suka riga mu gidan gaskiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda kuma muka kuskure Allah ya gafarta mana. Wayannan kafofi da suke watsa watan wannan shiri da yake gudana a wannan zawiya, Allah ya cika musu ladansu, Allah ya karfafe su, Allah ya buɗa musu hanyoyi na samun data, don yanzu data ya yi tsada, suna ta kuka. To Allah ya share muku hawaye, ya kawo hanyoyin da za a samu data ya buɗa. Alhamdulillah. Na'am. Salatul Fatih. Allahumma salli ala sayyidina wa khatim lima sabaqa. Fatih.